Wato baiwa da yawa, wato ahalin Annabi Dawud alaihi salam. Ayoyin da suka gabata mun ji irin baiwa da Allah ya yi wa Annabi Dawud alaihi salam, wanda ya maka cewa a taduwar wasu da tsuntsaye suna amsa masa tasbihi ko karatu idan yi, kuma yadda Allah ya hore masa bakin ƙarfe, yadda ya zama to shi gare shi ke sarrafa shi yadda ya so da hannunsa. Kuma daga nan kuma Allah ya kimsa masa yadda ake silke wanda yake yi. Kuma ƙarshe Allah ya umarce shi da su yi aiki na ƙwarai. To sai kuma Annabi Sulaiman alaihi salam, Allah ya ce wani Sulaiman, haka nan mun hore ga Annabi Sulaiman, wani Sulaiman da riha, haka nan mun hore iska ga Annabi Sulaiman. Iska wannan Allah ya hore ta ga Annabi Sulaiman. Guduwa shahrun wa rawahu shahr. Tafiyarta ta safe wata guda take, tafiyarta ta yamma wata guda take. Ma'ana daga hudowa alfijir zuwa lokacin azahar, to tafiyar take yi, idan wani zai hau abin hawa, zai hau doki ko abin nan, to sai wata ɗaya kafin cimma wannan tafiya. Daga azahar zuwa faduwar rana tana yin tafiyar wata guda, wata guda. Shine ma'ana guduha shaharu, tafiyar safe wata guda, warawaha tafiyar yamma. Daga a wuni kenan, daga hudowar rana zuwa faduwar rana, in je tafiya tana tafiya mai wata nawa? Wata biyu ke. Haka Allah ya hore masa. Saboda haka idan za a yi tafiya, komai sai a dora shi, sai a zauna. In hau komai da aljanu da tsuntsaye da kowa da komai, iska kawai ta ɗauke su, shi ke da shi ku inda za a tafi. Haka za ta iska da gudu da za ta wuce haka. Allah ya ce mu muka hore masa iska. Kuma Allah ya masa wannan horewa ne ga abin da ya gudana a cikin suratul Sad, lokacin da Allah ya ba shi ingarman doki da suka shigartar da shi ga zikiri da yake yi, to wani abu duk sai ya sassare su. Shi ne Allah da ya yi wannan dan Allah, Allah sai ya mayar masa da abin da ya fi wannan. Allah sai ya hore mai iska. Kaga in za a je yaƙi ko wani wuri, iska ko ake hawa. To shi ne Allah yake cewa mun hore masa wannan. Sannan daga ciki Allah ya ce wa asan na biyu, wa asanna lahu aynal qitr, muka kuma bubbugo masa da narkarkiyar tagulla. Asanna mai gudana, wato narkakkiyar tagulla ita ce take kamar Allah, wato tana da ido, ayin shine idon ruwa, ma'ana inda ruwa yake bulbulowa, to haka narkakkiyar tagulla take bubbugowa, haka take gudana. Kawai sai za a zo a ɗiba a je a sarrafa, a ɗiba a je a sarrafa. Ainal kitr ma'ana ido, idon ruwa, kamar da haka abu na kullowa haka, kawai Allah ya riga ya gode masa. Eh, to haka kuma narkakkiya tana kullowa, ana ɗibanta, ana zuwa ana sarrafa ta, ana yin duk abin da ake so a yi a wannan narkakkiyar tagullan. Allah shi mun ba shi wannan, wa asanna lahu ainal kitr, yadda take gudana gare shi. Baiwa ta ɗauke da Allah ya faɗa ta biyu ke. Shi ne ke cewa wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi. Daga cikin aljanu kuma akwai wanda suke yin aiki a gabansa. Ma'ana aljanu ne suna nan, abin da suke yi aiki kawai suke. Bi izinin rabbi, da izinin ubangijin, da izinin ubangijinsa. Allah ya hore masa aljanu ga suna yin aiki. Shi ne kamar da Allah ya faɗa, wa min al-jinni man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan, wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna dhalik. Wanda suke wa wanda suke kutsawa cikin kogi, ruwa kawai suke shiga, duk wani wato kaya masu daraja na halin na gwalagwalai suna fito musu da shi daga cikin ruwa. Aljani ba mutum ba, kaga da shi gidansa ne ai. To sai su iyo, man yaghusuna lahu, su iyo sai su fito maka. Haka Allah ya faɗa mana a cikin suratul Anbiya. Annan kuma akwai kuma.
Wasu aljanun kuma su kuma suna gabansa. Da abin da zai gudana sai a ce da aljani kaza ya je yi. Wala mun gode wa Allah. Allah mai baiwa da ya sa Annabi Suleiman ya addu'a da cewa Allah ya ba shi mulki la yanbaghi li ahadin min ba'di. Kai zan a ce a irin sarakunan yanzu wani an buɗe wasu aljani, kai suka zage shi. Kai suka zage shi. To wani su masu mulki ma yanzu an ba su fadawa ko sojoji ko 'yan sanda suna cin zalunci, bala za a ce an ba su aljani. Kana zaune da ka aljani da kahuna ya dace, wa ce ka zagi gwamna? Wani ma in sharri aka yi maka ma ko ka shiga uku. Amma da ke kaga bayan Allah ne. Yanzu da a ce shi za a iya cewa la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ba bai dace da wani na ba. Bai dace da wani na ba. Saboda irin wannan aljanu da Allah ya gode masa. Kuma galibi addu'a inda za ta tana da ƙarfi akan aljanu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah, a ga yayi gaba ya dawo, yayi baya, bayan ya gaba sai yake cewa wani aljani ne, wani shedani ne ya zo nan yake so ya halittar da ni. To shine sai na je sai na kama shi. Yace na yi nufin da zan daure shi, in ji manzon Allah, da ba wa yaran Madina su ringa wasa da shi. Sai na tuna da addu'ar ɗan uwana Annabi Suleiman, sai na ƙyale shi. Ai da mun kallo ko? Mun kallo. To shi Allah ya hore masa aljanna. Wa man yazid, to wani aljanni ba za su iya saba masa. Wa man yazid minhum an amrina, wanda ya kauce daga umarninmu, mana duk wanda ya kauce ya ƙi wa Annabi Sulaiman da'a, Allah ce nuzuquhu min azabis sa'ir, za mu ɗanɗana masa daga azabar sa'ira, za mu ƙona shi duk wanda ya kauce. Haka Allah ya rubuta. Allah ya da mana bayanin irin abin da wannan aljanu suke masa, wanda har yanzu ba wani mai mulki da yake da irin wannan. Bari ka ji abin da suke masa wanda ko technology yanzu ba a yi. Ya amalu da lahu ma ya sha. Shi ne wa Annabi Suleiman abin da ya so. Duk abin da yake so na sarrafawa za su yi masa. Allah sai ba da wasu misalai min mahariba, daga manya-manyan gine-gine, manya-manyan gine-gine. Kai kuwa a ce da aljani ya yi maka gini, manya-manyan gine-gine na wuraren ibadu, katin katin gini. Saboda a cikin aljanna, ma'ana a cikin wani aljanu ɗin ko akwai abin nan, akwai engineers, architects, akwai a cikin aljanu, builders, duk akwai su. Za su masa katin gini. Wata mafila, kuma sai da masa kuma ɗan mutum mutumi. In ji tamathil shine kamar a yi maka gina musu ɗan mutum mutumi na tagulla ko na dinare ko na ƙarau. Haka nan ko kuma su masa ɗan wani almirai ko raƙumi ko me, duk da su a shari'ar su wani abu ba abin haramta ba ne ba. Sai su masa ɗan mutum mutumi gashi na ƙarau ko na gilas ko na tagulla ko na dinare, ko su masa giwa ko duk su ne masa irin wannan. Waje fani, sannan suna yi masa akusa, akusa, wato an san akusa ko? Jam'i na abin akusa, abincin abinci. Amma akusa ɗin bari ku ji irin su, ya ce kal jawabi, kai ka ce tafkuna, tafki, tafkin kogi haka, an san kogi ko? To su a jinin in suka yi wani akushin ko irin wannan suke yi. Da aka mashi babu kuɗa sai a ba mu akushi ne kawai ya ishe mu. Dishi babu nan akushi ɗaya ya ishe mu. Tunda a ce kamar tafki. To kaga akushi ɗaya ya ishe babu. Abin da mutum bari. Kana iya, kaga girma, kaga ai girman kogi, kaga ai ya mishi babu ko? Kamar su babu guda uku haka, kaga ana iya kewayewa. Alhaji Hassan da shi da yan da shi da yan nafi da zai a nan. Kowa ya je abin nan. Allah shi kar jawabi. Wa qudurur rasiya, kuma sai ne masa tukwane kafaffu da kafafuwansu. Tukwane ne rasiya kafaffu.
Tukunya ce sai a zuba kamar raƙumi 100 haka. Kawai sai abin da ake masa kenan shi ne kafaffu wanda suke ba saboda girman su, an yi su nan ne gurin su kawai, sai dai aza musu wuta kawai, ba sai an ɗauke su an kai su wani waje ba. Allah ce duk su ne wa Annabi Sulaiman. Allah ce i'malu ala Dawud shukra. Ya ku ahli gidan Annabi Dawud, ku yi aiki, ku yi biyayya ga Allah shukran, kuna masu gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya yi. I'malu ala Dawud shukra. A ku ahlan Annabi Dawud, ku yi aiki na godiya ga Allah. Saboda me? Yace wa qalilun min ibadiyash shakur. Domin Allah ce kaɗan ne daga cikin bayina suke godewa. Kaga duk wannan bayanin da aka yi, kaga wannan kalma ta ƙarshe, wato tana da tsada mutum ya sa ta a cikin gidansa. Allah ne da kan shi da galibi yana daga cikin alherin karanta Alkur'ani. Allah ya ce duk halittu da ne da baiwa da yake wa mutane, Allah ya ce kaɗan ne suke gode mu. To kaga kai in gani sai ka yi me? Sai ka faɗa. Ka ce ashe mutane ba sa gode ni'imar Allah, to kan na kasance daga cikinsu. Kamar yana cewa ya ku ahli gidan Annabi Dawud, ku gode min da a mutane ba ni ba da nemo, saboda kaɗan ne daga cikin bayina suke gode mu. An ce lokacin da wannan aya ta sauka, lokacin da Allah ya faɗa wa Annabi Dawuda wannan umarni, an ce Annabi Dawuda ya tara ahalinsa gabaki ɗaya. Da ya tara su, ya kuka, ya godiya ga Allah. Sai ce ya ku ahalin Dawud, Allah ya muku ni'ima, kuna so ta dawwama? Suka ce ƙwarai. Ce to qayyadu ha bi shukr, ku yi wa ni'imar nan da baibayi da godiya ga Allah. Da baibayi ta kar ta kubce shine ku gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya yi. Kuma an rawaito cewa Annabi Dawud ya ce ya Ubangiji, yaya zan gode wa ni'imar da kai mu? Domin godiyar da zan wa ni'imar da kai mun, ita kanta ka bani damar na gode maka, ita ma wannan ai wata ni'imar ce. Domin wani da aka yi masa ni'imar ba a ba shi dama ya gode ba, ni aka yi min ni'imar kuma aka ba ni damar ni, ya Ubangiji ya zan gode maka. Sai ce ya dawo, hakika ka san Ubangijinka. Ya ce godiya ga Allah, in Allah ya maka ni'ima shine wannan ni'imar da Allah ya maka ka sarrafar da ita wajen biyayya ga Allah. Domin gode wa ni'ima shine ni'imar da Allah ya maka ka sarrafar da ita wajen masa biyayya. Kafircewa Allah kuwa shine ma'ana ka tafiyar, ka sarrafar da wannan ni'imar wajen saba wa Allah. Idan Allah ya baka lafiya, to lafiyar nan a sarrafa ta cikin abin da Allah yake so. A dinga ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. Idan Allah ya baka lafiya, ga abin da za ka. In Allah ya baka dukiya, ga abin da za ka. In Allah ya baka mulki, ka tafi da shi wajen biyayya ga Allah. Ma'ana me Allah ya ce, me maza Allah ya ce. Ka tafi da mulkinka wajen yi wa Allah da'a, wajen yi wa Allah biyayya. Abin da ka san yaddade ne a wajen Allah, ka daure ke gwargwadon ikonka. Abin da ka san ba daidai ba ne ba, kai ƙoƙari ka kaucewa. To mulkinka sai zama jari gare ka. Amma in ko kai haka ba, sai ka zo ka yi da na sani, ya Allah, ina baka bani wannan mulkin ba. To haka nan ma dukkanin wata baiwa da Allah ya maka. Allah ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne da cikin bayina ne wasu ne suke godewa. Allah ce falamma qadayna alaihi al-mauta, lokacin da muka hukunta mutuwa ga Annabi Suleiman, muka kaddara cewa zai mutu. Ma dallahum ala mauti, babu abin da ya nuna wa aljanun nan Annabi Dawud ya mutu, ya Annabi Suleiman ya rasu. Domin lokacin da zai rasu din ya riƙe sanda, yi haka ya sa su suna yin ayyuka. An ce ayyuka ya sa su na kamar irin wata da watanni ai tai kawai, shi kuma sai ya tsaya haka. Sai da ya shekara ya mutu, ya shekara ɗaya. Ma dallahum ala mauti, ba wanda ya shirta da su zuwa ya mutu.
Illa dabbatul ardi, sai wata wato dabba a ƙasa, ita ce gara, ta akulu min sa'ata, tana cin wato sandarsa. Da ya kafa sandar haka, yana wani masu birgi haka, so suna ta yin ayyuka, wannan ya je ya kaza ya dawo, a raba duti, wannan ya kaza, dukkaninsu kowa zai zo lokacinsa, ko wanda zai tafi lokacinsa, haka suke ta yi, babu wanda zai kauce wa, saboda kowa na ganin Annabi Suleiman. Tunda sun san annabin Allah ne, in ya tsaya haka shekara nawa ma sai ya yi, to haka ya tsaya a kan sandarsa, ashe ya rasu. Illa dabatul ardi, ba abin da ya nuna musu ya shiryatar da su ya rasu, illa dabatul ardi, sai wannan gara ta akulu min sa'ata, ta dinga cin sandarsa, tana ci. Falamma kharra tabayyana lil jinn, falamma kharra, lokacin da ya faɗi, domin ta cinye ƙasar, sai ta faɗi, ta faɗi, ta bayyana lil jinn, sai ya bayyana ga mutane, sai ya bayyana gare su Allah kanu ya alamu da gaiba, sai da ashe ba mu san gaiba ba, ashe ba mu san abin da yake ya buya ba, gashi a gaban mu ya mutu, amma ba mu sani ba. Allah kanu ya alamu da gaiba, da a ce sun san gaibu, ma labisu haulan, a kira Ibn Shambuza, ma labisu haulan, ma'ana da ba su zauna har shekara guda ba, fil azabil muhin, a cikin azaba ta kaskanci. Allah ya kaskanci. Wanda me yake nuna cewa su aljanun da ba san gaibu ba, babu wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah. Dan Allah ya ga dama wani abu na gaibu sai ya tsinkayar da wasu annabawa, amma sifa ta a ce mutum ya san gaibu ta Allah ce kawai. Amma wani lokacin yana tsinkayar da wasu daga cikin gaibu, wasu daga cikin annabawa. Alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahad illa man irtada min rasul, sai ya dan tsinkayar da shi wani abu daga ciki, amma ba gaibi wanda yake cikakke ba. Sanin gaibu cikakke wannan yana ga wani. Allah ya
Allah ƙara jagoranci.